Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A muna matuƙar farin ciki da kuma godiya da Allah da ainihin ya ba mu dama mu halarci wannan gagarumar lecture da ƙungiyar musulmai masu aikin lafiya na reshen asibitin ƙashi suka shirya. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu gayyaci Malam Muhammad Kabir Bello ya zo ya gabatar da ɗan takaitaccen karatu Alƙur'ani mai girma tare da ainihin haɗa shi da buɗe taro da addu'a.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. Aka zo wannan guri lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu koma gida lafiya. Allah ya amfane mu daga abin da malam za ya gaya mana. Allah Ubangiji ya fahimtar da mu. Allah ka haskaka dukkanin cikin ƙwaƙwalwarmu da ilimi. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, waɗanda suka shirya wannan al'amari Allah ya saka musu da alkhairi. Fatiha kafa ɗaya. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Malam, kamar yadda kowa ya sani, sunansa Malam Umar Sani Fage. An haife shi a unguwar Fage, ƙaramar hukumar Fage, kuma a nan cikin garin Kano. Ya fara karatunsa a gida a wurin mahaifiya da mahaifi, Allah ya jaddada musu rahama. Ya kuma yi karatun buzu da na makaranta allo a gurin malamai daban-daban. Sannan kuma ɗalibi ne a makarantar koyon harshen Larabci ta SAS da take a nan Kano. Kuma ya yi karatun difloma a Jami'ar Bayero, ya digiri na ɗaya a Bayero, Ya digiri na biyu a Bayero, ya digiri na uku a Bayero, ya kuma yi bincike da karatu na profesa duka a Bayero. Kuma kafin ya zama malami a ita wannan jami'a ta Bayero, malam ya koya a wasu secondary school na nan Kano, sannan kuma daga baya ya zama malami a jami'ar Bayero ta nan Kano. An ɗauke shi malami kai tsaye tun lokacin da ya digiri na farko, yana gamawa aka ba shi aiki a Bayero, kuma har yanzu malami ne a wannan makaranta a ɓangaren koyan Larabci da ake cewa Arabic. A yanzu malam yana nan a Bayero da matakin wannan karatu, kuma malam ya yi wa'azozi daban-daban, ya yi laccoci daban-daban a cikin garin Kano da sauran garurruka ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, ya kuma tsawaita mana rayuwarsa, ya kuma sa mu amfani zama da shi a duniya da lahira. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana wala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Da farko ina so in ja hankalinmu akan cewa saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga alam gaba ɗaya. Ubangiji yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, amma kuma shine fiyayyen duk abin da Allah ya halitta, khairu man khalaqal khaliq sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai gashi sai ya zo a ƙarshe. Malamai suka ce dalilin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe abu guda huɗu ne. Abu na ɗaya shine duniya ta tsufa, ta sakwarkwace, ta yi rauni. Da abin da ya tsufa ya sakwarkwace ya rauni yana buƙatar tallafi. Saboda haka a aiken da yake rahama shine zai tallafi duniya. Dalili na biyu, an samu zuka jikin ɗan adam ya yi rauni. Jikunan mutane a da ƙarfafa ne. Na taɓa karanta tarihin ɗaya daga cikin emperor na Farisa, shi kaɗai matansa 20,000. Namiji ɗaya yana iya zaga mace sama da 100 a rana ɗaya, ba abin da zai ji. To da jiki rauni yana buƙatar tausasawa, sai aka aiko Annabi alaihi salamu da saƙo mai rahama wanda ya sauƙaƙa wa mutane. In mutum ya yi laifi, in ya tuba tsakaninsa da Allah ba sai kowa ya sani ba. Ibada aka sauƙaƙa ta. Ɗan adam zai iya yin sallah a ko'ina, sannan ba ruwa zai iya yin taimama, ga suna abubuwa iri-iri. Sannan dalili na uku, zukata su ma sun yi rauni. Bayan jikin ya rauni, zukata ma rauni suka yi. Manufa da tabbata a kanta ba gudu ba ja da baya, ita ma yanzu babu. Duniya ta rasa wannan. Sannan dalili na huɗu, illatul habib, ƙarancin masoyi. Wanda aka sani masoyi na gaskiya A wannan al'ummar da duniya ta tsufa kaɗan ne. Saboda haka duniya tana buƙatar wanda zai tallafe ta ta samu tsira. Saboda haka Allah aiko Annabi alaihi salatu wassalam da saƙo wanda ya rufe ya haɗe komai da komai, kuma wanda yake aiwatuwa. To dangane da wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya tsara cewa dukiya ita ce kamar wato ƙwaƙwalwa a jikin ɗan adam. Yana ƙwaƙwalwa take aiki sai da ita jiki yake sarrafuwa, to ita ma dukiya haka, ita ake kira asabul hayat, ita ce ƙwaƙwalwa wato rayuwar al'umma. Amma duniya ta shiga fagan-fagantu dangane da amfani da dukiya. Mutane da yawa sukan ɗauka dukiya ta su ce, domin ƙaruna cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, dabara ta ce da ilimina na samu dukiya, ko ni zan gaya dukiya ta ji. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala a tsari sai ya shirya cewa dukiya ta Allah ce, ɗan adam wakili ne. Wannan akan haka dukiya take tafiya a tsari na musulunci. To sai mallakar ita dukiya ɗin, ita ma duniya tana da tsare-tsare iri daban-daban. Akwai tsari wanda yake shine ra'asamaliya. An ce ra'asamaliya ana nufin capitalism. Mutum dukiya zai mallaka maɗuɗiya ko ta wace fuska, ko jinin wa ya tsotse, ko suwa zai lalata ya lalata, shi dai tara dukiya, ya kuma miƙe ƙafarsa a kan kowa ta hanyar dukiyar da ya tara. Sannan akwai tsari shi kuma wanda bai yarda da mallakar mutum ɗaya ba, sai dai ta jama'a gaba ɗaya, shine tsarin gurguzu. Akwai communism, akwai kuma na ƙasa-ƙasa da shi shine socialism. Sannan akwai kuma a nizamul ikida'i, shi ake kira feudalism system. To duk waɗannan hanyoyi ne na tara dukiya da ko mallakarsu. To musulunci da izo sai yadda cewa ɗan adam zai iya mallakar dukiya tasa ce shi kaɗai, sannan kuma amfaninta gare shi da kuma al'ummar da yake cikinsu, ba sai abin da ya ga dama zai ba. Sannan hanyoyin da zai tara ta su ma an tsara masa, an shirya masa wadda take daidai da kuma wacce take an haramta masa. Sannan ta inda zai kashe kuɗin nan ma kuma an tsara masa, ba a bar shi kara zuba ba. Saboda haka ni abin da zan magana yau a kai kusan zan ɗan buɗa ne, amma maganar da zan yi a kan riba wataƙila ta zama kaɗan. Na farko, musulunci ya da mutum ɗaiɗaiku kowane zai iya mallakar dukiya, saɓanin abin da ya shafi communism. To hanyoyin da ake mallakar dukiya musulunci ya tsara su. Hanya ta ɗaya shine at-tawalludu min al-mamluk, abinda kake mallakinka ne ya dinga haihuwa. Idan kana da shanu, in suka hayayyafa 'ya'yan naka ne. Kana da tumaki da awaki da raƙuma suka hayayyafa 'ya'yan naka ne, an yi ka mallaki dukiya ta nan. Kana da kaji suka yi 'ya'ya suka kwai suka yi ƙyanƙyasa naka ne. Kana da tsuntsaye suka yi kwai suka yi ƙyanƙyasa naka ne. Kana da itatuwa a gonakinka su kwantsara 'ya'ya ka ɗiba naka ne. In wanda yake amfani da ganyensu ne ka ɗiba ka sarrafa naka ne. Wannan ita ce hanya ta ɗaya da musulunci ya yadda ɗan adam zai iya mallaka dukiya kuma ya ci halak. Hanya ta biyu ita ce ihrazul mubahat. Akwai abubuwa da Allah ya zuba a duniya birjik na arzikinsa saboda bayansa. To idan ka je ka samu naka ne. In ka je kogi ka saka koma Ko ka saka sankiya, ko ka saka taru, ko ka saka kalli, ko ka sa fatsa, in ka kamo kifi wannan naka ne, shine ihrazul mubahat. Ko ka je ka saka tarko, ka kamo gauraki, ko ka kamo galantoyi, ko ka kawo kuciyar ganji, ko ka kawo ta sarƙaƙiya, duk za ka iya zuwa ka sayar, naka ne. Ko ka je ka tadda zabun daji, ka kamo, ka tara sun yi kwai akwati akwati, ka ɗiba ka je ka sayar, wannan ana kiransa ihrazul mubahat. Musulunci ya yadda za ka mallaki dukiya ta wannan kuma halakci. Sai hanya ta uku ita ce khalafiya. Khalafiya shine mai cike gurbi. Shi kuma wannan yana zuwa ta hanyar abin da ya shafi diya. In an yi wa mutum wani rauni, in aka biya diya zai iya mallakarta. Ko aka yi wa ɗan uwan wani wani ta'addanci, Allah ya ɗora cewa ya karɓi diyan, aka bashi zai iya mallaka. Ko kuma ta hanyar gado, wane ya rasu, mulkin dukiyar ya tashi daga hannunsa ya koma hannun wane da wane da wane da wane da shari'a ta shimfiɗa. Sai kuma hanyar kyauta, shi ma idan aka ɗauki kyauta aka baka, mulkin ya tashi daga mai kuɗin ya komo hannunka. Haka ita ma sadaka, idan aka ba mutum ya cancanci ya ci sadakar, to wannan abun shi ma ya zama nasa kuma halak ne, shi ake kira khalafiya. To sai hanya ta huɗu ita ce uqudu, kulla yarjejeniya. Kulla yarjejeniya kuma ta ƙunshi odago, baraima, a ɗauki mutum zai yi gini ko zai yi ɗinki ko zai wani abu dai da ake buƙata, in ya gama a biya shi, wannan an yadda da ita. Haka hanyar haya, kana da gona ka ba da ita haya, kana da gida ka ba da shi haya, kana da abin hawa ka ba da shi haya, duk yana cikin uqudu, ƙulla yarjejeniya, shari'a ta yadda za ka mallaki dukiya ta hanyar wannan. Sannan daga cikin uqud yarjejeniya akwai saye, akwai sayarwa. Musulunci bai da cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna ba, sai ta hanyar saye da sayarwa wanda yake da sharaɗi guda biyu da Allah yake cewa: la takulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Tijara ciniki, an taradin minkum da kuma amincewa, yarjejeniya, wannan ya yadda, wannan ya yadda, to an yaka dukiya an ta shigo ta zama ta halak. Waɗannan su ne hanyoyi guda huɗu. To sai in duk waɗannan hanyoyin huɗu su kuma sun tabbata, amma wani abu ita so ba kuɗi a hannunka, kana da buƙata ta abin da za ka ci ko ka sha ko ka biya wata buƙata taka ta kanka, ko kuma harkar ciniki ce ta taso maka amma ba kuɗi a hannunka, ko harkar sana'a ta taso ba kuɗi a hannunka, to shari'a ta buɗe wata hanya guda ɗaya, ita ce rance. Shi sa Ubangiji ya saukar da aya da a Ƙur'ani ba mai tsawonta: ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. To wannan ake cike gurbi. Dan adam yana da komai amma wata larura ta same shi, ba abu a hannunsa, to sai ya yi rance, sai a bashi, sai je warware wato matsalar take gabansa. To a wannan gabar ta ci rancen, to a nan riba take shiga kuma. To shine zan ɗan yi magana a kan riba. Shi rance idan za a yi shi kusan sai da buƙata, saɓanin sadaka da saɓanin kyauta. Mutum yana iya ba da sadaka bai sani ba, wataƙila wancan wanda ba sadaka ya fi shi kuɗi. Yana iya ba da kyauta ga wanda ba shi da buƙatar kyautar, amma baya ba da rance sai ga wanda yake da buƙata. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala idan mutum ya ba da sadaka ta ₦1, to Allah zai rubuta masa ₦10. Ɗaya nairarsa ce da ya bayar, ƙarin shine ₦9.
Amma idan ya ba da rancen naira 1, to Allah zai rubuta masa ladan naira 18. Shi rance ninkin sadaka Allah yake bayarwa, saboda ba a yi sai a hannun da yake da buƙata. To saboda haka musulunci shi ya tsara ba da rance ya zama a cikinsa akwai rahama, a cikinsa akwai karamci wato halin girma, sannan a cikinsa akwai muwasat, taimako. So da haka duk wanda ya zo ya ce yana da buƙata, to za a bashi a warware matsalar. An sa masa rahama a ciki, an taimake shi, sannan an nuna masa karamci. Shi sa malamai suka ce idan mutum ya je neman rance ya rasa, to kamata ya tafi gurin mai unguwa, ya je ya ce mai unguwa, na nemi rance a ƙasarka ban samu ba. Ma'anar wannan a musulunci annoba ta tashi, annoba ce ta tashi, amma ba ta ganga jiki ba, infectious disease ne, amma wanda yake spiritual. Shi ko mai unguwa zai tashi je ya gaya wa wakilin fuska, shi kuma zai je gaya wa hakimi, hakimi zai gaya wa sarki. To nan da nan sai a kirawo ƙwararru su zo su bincika ya aka yi wani ine rance bai samu ba. Sai a bincika a ga daga ina matsalar ta taso. Sun masu abin hannu ne suka fara zama marowata, suka fara zama marasa tausayi, ba sa son taimako? Sai a gane in wannan ne, to annoba ta shiga. Sai a declaring din state of emergency na yadda za a turo ƙwararru na sanin sharrin zuciya su wanke ta, su gyara ta, ta dawo daidai yadda ake santa. Ko kuma a gano masu kuɗin suna nan wajen son taimako da jin tausayi, amma talakawa ne ƙyashi ya shige su. Idan suka karɓi rancen ba za su dawo da shi ba, so suke sai sun mai da mai shi ya zama babu. To nan ma dai rashin lafiya ce, annoba ta shiga, sai an yi ƙoƙarin nemo likitoci na zuciya wanda za su zo su yi wannan aikin don a raba musulmi da wannan illoli guda biyu, na ɓangaren masu kuɗi da ɓangaren wanda suke talakawa. To wannan shine. Sai ita riba kashi biyu ce, akwai ribal fadli, akwai ribar nasi'a. Ribal fadli ita ce riba ta fifiko, wadda ita kuma a musaya ake samunta. Misali, wannan yana da naira ɗari ɗari sababbi karkarkar, yan suka fito daga banki ko ma daga mint suka fito. Wani shi kuma yana da naira ɗari ɗarinsa duk sun sha hannu. To wannan mai naira ɗari ɗari sababbi, idan za su yi musaya da mai tsofaffi, in ya bashi naira 1000, shi ma 1000 zai bashi. In ya bashi naira 1000 sababbi, shi kuma ya bashi 1,100, ko ya bashi 1,000 da naira 1, to ya aikata riba, don darajarsu ɗaya, bugunsu ɗaya. Haka idan aka ce ga gero kuma ga dauro, ko ina jin Katsinanci ne ko dauro, mu a nan Kano sai mu ce maiwa. To ga gero ga maiwa, sai mutum ya kawo gero ya ba da kwano 10, sai a bashi maiwa kwano 9, shikenan riba ta shiga ciki. Ko a kawo dawa, wannan ya kawo ƙaura, wannan kuma ya kawo yalan, sai mai yalan ya ba da kwano 10, shi kuma a bashi ƙaura kwano 11, shi ma riba ta shiga ciki. Shi wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo ɗawisu, sai mai ɗawisu ya ce to ai shi ɗawisunsa ya fi tsada, zai ba da ɗawisunsa ka ba shi kaza guda biyu, riba ta shiga. Ko ka ba shi ɗawisu ya baka kaza, shi kenan. In ko ba haka ba, sai da naka ya sai da nasa, kowa zuwa siya da kuɗinsa. To wannan riba ce, wannan ita ake kira ribal fadli. Musulunci ya hana ta. Duk abin da za a yi sai ya ce Yadan biyadin mislan bi mislin, hannun kuturu da makaho kuma tamka da tamka, wannan shine daidai. To sai riba ta biyu ita ce riban nasi'a, ita ce riba ta jinkiri. Ita kuma a wajen rance ake yin ta. Ita tana haɗe da abubuwa guda uku. Duk mu'amalar da ta samu wani abu guda uku kowace iri ce, to riba ta shiga ciki. Na ɗaya shine mutum za a bashi rancen kuɗi, misali a bashi naira 100,000. Wannan 100,000, abu na biyu za a iyakance masa lokacin da zai dawo da shi, amma muƙabalin lokacin zai ƙara naira kaza a kai. To muddar an sami an ba mutum kuɗi, sannan bayan an ba shi kuɗin aka kuma saka ƙari a cikin kuɗin da aka bashi, in zai dawo da shi zai ba da ƙari sama da abin da aka bashi, sannan an ƙayyade masa lokacin, sannan mu'amalar ba za ta yi ba sai da wannan ƙarin. To muddar aka samu wannan, to riba ta shiga ciki. Musulunci ya haramta wannan. To don haka ita riba musulunci ya ɗauke ta da zafi sosai da sosai, domin a ƙur'ani Ubangiji subhanahu wata'ala abubuwan da ya amfani da su suna da zafi sosai, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya bi ta a hankali a hankali, bi tadarruj, wato gradually gradually ya bi ita riba har ya soke ta, saboda ta yi ƙarfi. Sai a shekara ta 10 da Annabi alaihi ya je hijira, ya je ajin bankwana, to anan ya soke riba gaba ɗaya. Amma ayar da ta zo a kan riba, ayoyin suna da yawa. Guda ɗaya daga ciki ita ce wadda Allah subhanahu wataala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam tafa'alu fa azanu bi harbin minallahi wa rasuli. Farko ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya wanda kuka ba da gaskiya da Allah. Bayan an sami imanin sai ku ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah wajen bin umarninsa da barin abin da ya hana. Sannan sai ce zaro ma baqiya minar riba, ku da abin da ya shafi riba ku rabu da shi. Sai sake kawo sharaɗi ya ce in kuntum muminina, in ku muminan ne za ku bari. Fa in lam tafa'alu, in ba ku ji ba, ba ku rabu da riba ba, fa azanu bi harbin minallahi wa rasuli, ku sani kun shiga yaƙi da Allah da manzansa. Ko masu magana suna cewa tashin hankali yaƙi, wato rigima da mai gari. To tashin hankali rigima da Allah. In mutum yana so ya gane wannan ayar, ya duba yaƙi. Tun da ya ce fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi, to duba yaƙi na mutane. Ka kalli civil war, ka duba technical war, sannan za ka gane yaƙi musifa ce. Za ka tarar mutum yana cin naman ɗan uwansa mutum, saboda babu yadda zai. Za a zo da mutum yana kururuwa, soja sa'adda sarika faɗa jefa a wuta, wanda ya sari cinya jefa a wuta su cinye su gaba. Wannan yaƙi shi ke haifar da wannan. Kuma dole a tanadi asibitai, a tanadi magunguna, a tanadi likitoci, a tanadi kuɗi kamar teku, sannan a shirya rawuka su ta tafiya. Duk abin da aka tara sai ya lalata shi. To mutum ya tabbatar in ana riba, to irin abin destruction ɗin da ya sami rayuwa haka haka Allah zai masa. Saboda haka haɗari ne mai yawan gaske Ubangiji ya fito ya faɗa a wannan wato aya. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma ya ce sai kiyama ta tashi an kai matsayin waje arabuka wal malaku saffan saffan, sai an zo nan Ubangiji ya sa mala'ikun sama ta ɗaya suka sauko suka kewaye taron alkiyama kewaye 10,000, sama ta biyu suka kewaye 20,000, ta uku 30,000, har zuwa ta bakwai 70,000. A zo da rana kusa da kawunan mutane, sannan kuma waje a yau mai izin bi jahannam, a zo da jahannama kuma kamar wato karan 'yan sanda ta shigo filin ita kuma.
To a lokacin ne Allah zai ce da wane da wane da wane da suka yi mu'amala da riba, ku tashi yau mai yaƙin da ku, yau ne ranar yaƙi. To kowaye mutum ya san ranar ta ɓaci. To wannan shine abin da Qur'ani ya magana akan riba. Sai Annabi alaihi salamu shi kuma a hadisin al-Imam Tirmidhi da Baihaqi yana cewa ar-riba 73 baban, aisaruha an yankiha ar-rajulu ummuhu, wa arbar riba irdur rajulil muslim. Annabi alaihi ya ce riba tana da ƙofa 73, amma mafi sauƙi a cikin ƙofa 73 ɗin nan, wacce tafi kowace sauƙi ita ce kwatankwacin mutum da ya zina da mahaifiyarsa. Ɗaya daga cikin 73 ɗin kenan, 72 sun fi haka. Sai kuma ya faɗi wani abu mai tsoro, sai cewa inna arbar riba, ribar da tafi kowace shine taɓa mutuncin musulmi, shi kuma duk ya shafa wa'annan. So sai dai Allah ya mana gafara. Dan yanzu mutuncin musulmi yanda ka san kilishi irin mai kyau ɗin nan haka ya zama, ba wanda ke kiyawa sai ya taɓa mutuncin kowa kuma ya kwana lafiya, sai dai shiga kabari bai sai kwanta ba kuma. Allah ya kiyaye mu. To sai bambanci tsakanin riba da kasuwanci. Ita riba duk wanda zai ba da rancen ya tanadi kuɗinsa, yana da ra'asul mali wato capital, akwai kuɗi. Wanda ya zo rance wannan kuɗin zai bashi. Idan ya bashi wannan kuɗin to kuma zai ƙara masa wani abu a ciki. Saboda me zai ƙara masa? Saboda ɗaga masa ƙafa da yi. Saboda haka wannan ɗaga ƙafar a ita zai samu kuɗi, da haka Allah bai yadda ba. Amma kasuwanci shi ciniki ɗayan biyu ne, imma kayan da zai sayar shi ya sana'anta su da kansa. Wannan sana'ar da yi wacce take ɗauke da basirarsa, skill nasa na yin sana'ar da kuma lokacin da ya ɗauka, to ya kamata ya ci riba a wannan. In kuma siyowa yi, kuɗinsa da ya saka da kuma basirar da yake da ita ta ya kalli abu ya yi masa kima cewa zai yi kaza ya siyo, kuma ya san zai ci riba, sannan kuma ya ɗau lokaci yana jiran a samu mai siye izo, to wannan ita ce ta ba shi dama zai iya ci riba. Amma riba babu waɗannan a ciki, da haka in ya ci riba, in ya ci wannan ƙurin ya ci haramun. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi riba. To illolinta da aka ce a yi magana, na farko ita riba tana da illa a ɓangaren imani. Me illata a ɓangaren imani? Tana cire tausayi. Me ita wanda yake ba da riba, ko mutum ne ɗan uwansa ya mutu gagawa a ajiye, ba shi da abin da zai sai likafani ya sa, ba shi da abin da zai samu turaren da zai sa, ba shi da kuɗin da zai biya mai haƙa biya, to in dai murabi ne ba zai taɓa ba shi ba kuɗin ruwa ba ije iya wannan, ba zai yadda ba. Shi buƙatarsa duk lokacin da buƙata ta kama wani mutum, larura ta same shi ba yanda zai, to a lokaci yake jin daɗi, a lokacin yake cin ƙazamar riba, sai ya ɗora kuɗi a bashi. To don haka a ɓangaren tausayi riba ta lalata tunanin mutane, ta kuma lalata imaninsu, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu jin kai Ubangiji Rahman yana jin kansu, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. So da haka ya rasa wannan, da an rasa rahama to ta Ubangiji ita ma sai a rasa ta. Sannan a zaman tare ita ma riba ta lalata komai, saboda cuɗenin cuɗe ka da ake yi da takaful taimakon juna wato ya wuce. In wane yana da buƙata ba wanda zai taimake shi, wane yana da buƙata ba wanda zai taimake shi. Saboda haka sai kuma a samar su kuma wa'anda suke karɓar kuɗin ruwan za su dinga tara dukiya maɗuɗiya, to sai rayuwar al'umma ta wargaje. Ta ina in sun tashi biki to.
To na ƙarya za su yi, saboda kuɗin banza suke samu. Za su kashe kuɗi manƙudai. Invitation ɗin da za a buga ita kanta sai ka ga wata ila da ruwan gwal za a yi ta. Kuɗaɗen da za a kashe da liƙa kuɗi da za a dinga yi sai ka yi mamaki. Sannan guraren da za a kama da kuɗaɗen za a kashe suna da yawa. Saboda haka in ya tashi sa sutura sai mai tsada, to daga nan sai tunanin mutane gaba ɗaya ya canja, marasa shi su ma sai su rankaya. Shi kinan rayuwa sai ta gurɓace, kowa ya sauka daga category, wato inda ike kai ya sauka. Saboda ita rayuwa category uku ne da ita. Akwai wanda suke sama, well to do, bourgeoisie, takun, sun mallaki dukiya sosai, da kuma aristocratic, wanda suke masu mukami. To wannan suna da matsayi babba, abinda za su ci da abinda za su sha da waye gashi nan. To akwai kuma wanda suke tsaka-tsaki, akwai kuma can na ƙasa. To duk lokacin da na tsakiya ya tashi daga level ɗinsa ya koma na sama, na ƙasa shi ma ya koma na sama, to rayuwa za ta wargaje, tsada za ta shiga cikin al'umma, rashin gaskiya zai shiga cikin al'umma, rashin tausayi zai shiga cikin al'umma, rashin amana zai shiga cikin al'umma. Saboda haka rayuwa sai ta dawo rana ba inuwa ko ƙwaya ɗaya. To wannan shine illolin da riba take haifarwa. Sannan kuma dangane da tattalin arziki, ita ma riba rusa shi take. Idan an zo wanda zai yi wata sana'a ko wata mu'amala, aka ce sai an ba shi kuɗi kuma da ruwa, Allah ya cire albarka a ciki. Sannan ya zo yana yi kuma ana bashi, yana fidda kuɗin ruwa, a ƙarshe kuɗin su kare. Akwai wanda ya taɓa irin wannan. Wato ita riba in ta zo a tattalin arziki kamar shiga gilas ɗin ƙuda take zama. Idan ƙuda ya shiga cikin gilas yana hangen rana ta waje, zai dinga dodana kansa, yana so zai fita, ba zai fita ba. To ita duk wanda ya riga ya faɗa cikinta, to ita zai sake nema wai ya fita, to sai ya tsara shiga ciki. In da ya shiga cikin iya ma'alwanta, iya idan ƙafa, to in ya tashi fita sai ta zo masa ƙwauri. In ya ƙara ƙoƙarin fita sai ta zo gwiwa. In ya sake ƙoƙarin fita sai ta zo ƙugu. In ya sake ƙoƙarin fita a ƙarshe sai ya nitse gaba ɗaya. Kuma wata ribar haihuwa take. Ga ribar idan bai bayar ba kuma ita ma riba ana sake ƙara mata. Don ba na mantawa, akwai shekara da sun ta kai kamar 30 da suka wuce, aka zo min da matsalar mutum ya mutu ya ranci fan ɗaya. Kaga fan ɗaya a yanzu nawa kenan? Naira 2 ko? Naira 2 ranta tun zamanin su Sardauna. Amma a lokacin da aka zo banki iranta, da aka zo abin da aka turo iyalinsa za su biya miliyan 60. Wannan naira 2n sai da ta kai miliyan 60. Da abin da mutum yake da shi in ya kasa za su gwanjatar, kuma a karyar da shi ba da yadda ƙimarsa take ba, su karɓi kuɗinsu shi kenan. Ko babu wata doka a duniya take da ƙarfi irin ta riba. Saboda haka tattalin arziki baya tafiya, komai karyewa yake lalace in riba tana tafiya. To saboda haka iya nan zan tsaya dangane da maganar ita riba. To sai in kawo substitute, wato wucin gadi. Musulunci da ya hana a yi rance da ruwa da sauransu, to sai fito da wata hanyar, ita ce mudaraba. Mudaraba ita mudaraba a fiƙihun malikiya ana kiranta ƙirad, a sauran mazahibi ne ake kiranta mudaraba. Ita mudaraba shine a samu mutum biyu, ɗaya yana da dukiya shine capital, ɗaya kuma yana da basira shine da skill. To sai su zo su amfani da aya wadda take cewa wata awanu alal birri wat taqwa. Ɗaya zai ba da taimako da uwar kuɗinsa, Ɗaya shi kuma zai ba da taimako da basirarsa da ƙwarewarsa, sai a zo a haɗa. In aka zo aka haɗa, to sai a yi yarjejeniya cewa za a je a juya kuɗin. In an ga dama, ita mudaraba tana iya zama general, in an ga dama tana zama specific. In an ce general, an baka kowane irin kuɗi juyi da sana'a ka yi, in dai musulunci ya yarda sana'a ce, bai haramta ta ba, to wani ita ce general. Kuma ana iya baka dama duk faɗin ƙasar duniya ka iya shiga da kuɗin. Specific kuwa sai an ware maka irin sana'o'in da za ka yi da kuma nahiyar da za ka bi da sana'o'in. To aka yi wannan, sai kuma a yarjejeniya nawa mai uwar kuɗi zai samu, nawa mai juyawa zai samu. Amma a ƙa'ida ba a san mai uwar kuɗi ya fi mai juyawa samu, sai dai su zama daidai. Wannan yana da 50%, wani da 50%. Wani lokacin kuma ana ɗan yin wata dabara, sai a ce a raba kuɗin gida uku: ɗaya na mai juyawa, ɗaya na mai dukiya, ɗaya kuma na dukiya. To wannan in ya zama haka, sai dai in shi wanda aka ce zai juya ɗin an yadda zai ci a ciki, to sai zama na gida huɗu aka raba, wanda yake ci shine kashi ɗaya. Sannan an raba gida uku, ya ɗau kashi ɗaya. Shi kuma wancan ya ce na dukiya, wannan kuma na mai dukiya, da dukiya da mai dukiya na abu ɗaya ne. Amma in shi ba a ciki yake ci ba, to rabon kura za a yi. Da ta zo ta ce to a kasa, wannan kasan na kura ne, wannan na burungu ne, wannan na aljanar dare ne, wannan na 'ya'yan kura ne, wannan kuma na wasu. Kaga dole ita ce za ta fi samu. To musulunci bai yadda da wannan ba. To in aka yi wannan, a iya cewa duk wata 3 za a yi lissafi, ko duk wata 6 za a yi lissafi, ko duk shekara za a yi lissafi. Wannan in aka yadda da wannan, an samu ɓangare ɗaya. Ko sannan shi wanda aka ba wa kuɗin ya zama wakili, hukuncin wakala ya hau kansa. Sannan an ba shi dama ya juye komai da kuɗin, ya zama wakili. Sannan aka ɗau kuɗin aka danƙa masa, ya zama wadi'i, an ba shi ajiya, ya zama amana. Sannan kuma ya zama shariki, domin abin da aka samu zai ɗauka, shi ma wancan zai samu. Sannan ya zama ajiri, ɗan ƙodago, wancan yawa aiki. Hukunci huɗu ne a cikinta: akwai wadi'a, akwai ijara, akwai sharika, akwai kuma wakala. To da haka idan aka zo sai a rubuta, idan asara ta faru to ba zai biya ba, sai dai in an samu ɗayan biyu. In an samu ya sakaci, he is responsible, sai ya biya. In aka samu ya ta'adda, sai ya biya. Amma in babu wannan, da abin da ya sarwanta haka za a haƙura. To wannan ita ce mudaraba. In an gama, to sai a kafa shaidu. Sannan a ƙarshe sai a ce wallahu alama na ƙulu wakil, Allah shine shaida akan abin da muke. Sannan shi wanda zai juya kuɗin sai ya yarda da shari'i ɗaya, wanda ya kawo kuɗin shi ma sai ya yarda da shari'i ɗaya. Sharaɗin shine ni da zan juya kuɗin na yadda zan ba Allah, ba zan ce zan yi amana ba, zan bi Allah. In aka ce zan Allah ya fi faɗi, duk wata hanya da son zuciya za ta shiga babu. Shi ma mai uwar kuɗin ya ce zai yadda zai ba Allah, to an yaka sai a tafi. To wannan tana da kyau, dukiya tana ƙaruwa. Idan mutum ya karanta The Protocol of the Learned Elders of Zion, zai ga cewa ba sa san ai wannan mudarabar, saboda ba a yin kuɗi in ba ita. Amma ita wannan kowa kuɗi ke. Idan ka kawo miliyan 10 ka ba mutum ya juya, cikin wata 6 aka ci ribar miliyan 10. Ya ɗauki miliyan 5, ka ɗau 5. Aka sake wata 6 aka ci miliyan 10, ya ɗau 5, ka ɗau 5. Kankace mai wannan ya kuɗanci. To masu Yahudu ba sa son wannan tsarin, saboda shi in akwai shi talauci ba zai yawa cikin mutane ba, kowa zai sami wato yalwata. To wannan ita ce mudaraba. To sai bai'u bai'ataini fi bai'ati, Bai'u bai'atin fi bai'atin shine kamar cinikin adaddoka. Cinikin adaddoka shine bai'u bai'atin fi bai'atin. Kowa ya sani in banda ƙananan yara, Yarabawa da mazansu da matansu suna wannan cinikin adaddoka. Wala Bayarabe zai zo da kayansa ya kawo a siya, Bayarabiya ta shigo da shi gida a siya, amma fa bashi. Idan za a biya kuɗi hannu to ₦10 10, idan sai bayan wata ₦12,000. To wannan cinikin musulunci ya yarda da shi, halaka ne, amma sharaɗi ɗaya, babu tilas. In babu tilas bai zama kamfar sare ba, to halak ne. Amma aka faɗi ɗayan biyu sai ka zaɓi ɗaya dole, to haramun ne. Shine bai ubai a tanafi bai atin, cinikin adaddoka. Ka karɓa kuɗi hannu ₦10, sai ƙarshen wata ₦12,000. Kana da zaɓi ka ce ba na yi, kana da zaɓi ka ce ga ₦10 na karɓa, kana da zaɓi ka ce na karɓa sai ƙarshen watan na bayar, wannan shi ma halak ne. To sai kuma bai'ul murabaha. Bai'ul murabaha shine wanda irin su Jaiz Bank suke yi. Mutum zo ya ce yana son wani abu, ko mota ko gida, to sai su ce ka faɗa musu irin abin da kake so, irin nau'in gidan da kake so, da irin sufofin gidan, da motar da kake so, ko kuma wani inji kake so, ko ma me, sai ka wasafa musu sun tabbatar, sai ce to za su sayi maka akan kaza. Su za su je su siyo, sai kuma su sayar maka akan yadda suke kuka yarjejeniya. Idan aka zo za a zo a duba shi, abinda aka yi lissafi da abinda ka wasafa haka yake. In haka yake to shikenan, sai a baka kayan, kai kuma sai a baka lokaci ka dinga biya a yanyanke a yanyanke a yanke. Shine bai'ul murabaha. In kuma kace abinda aka siffanta bai kai ba, to cinikin babu shi. Akwai kuma albai'u bit taqsidi, shine hire purchase. A ɗauki abin hawa, misali a ba mutum mota ko a bashi mashin ko a bashi wata na'ura ta yin wani abu, a ce an bashi ita akan 100,000 kaza, tunda ba kuɗi hannu ba ne, amma wannan abin zai je dinga sarrafawa, abin da ya samu shi zai dinga biya har ya kai adadin da aka yi masa, sannan abin ya zama nasa. To wannan shine bi taqsidi, shi ma shari'ar musulunci ta yadda da wannan. To sai abu na ƙarshe shine at-ta'aminu ta'awuni, shine cooperative. Musulunci ya yadda ma'aikata ko 'yansu jama'a su haɗa kai guri ɗaya, su wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai su tada wata sana'a, ko su dinga so shinkafa, mai, sukari, madara, kayayyakin bukatu, har da na sutura da takalma, duk su dinga siyowa. In suka siyo nasu ne, duk wanda yake ciki za a dinga sayar masa da riba mai sauƙi, wanda yake na waje ko za su iya ci riba yadda suke so. Sannan in yana buƙatar rance ko sayan wani abu, za a sayar masa a rage masa abin da za a ɗora. Sannan in wani abu ita so ya sami wani a cikin 'yan uwa, ko larura ta rashin lafiya ko wata asara a cikin wannan, za su ɗebi wani kaso su biya, su bashi, su warware masa matsalarsa. Shi ma musulunci ya yadda da wannan tsari. Saboda haka a dunkule dai musulunci tsarinsa yana tafiya ne da matsayi hierarchy. Su ne suke cikin suratul Isra. Na farko Allah yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Tauhidi shine abu na farko, komai a kansa ake so a dora, an haramta wato shirka. To daga nan sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Bayan tauhidi ya tsaya, to kuma sai ake son zumunci da zaman iyali ingantacce wanda yake cike da rahama, yake cike da taimako, yake cike da ban girma. Bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye, a ba su kaza, a ba su kaza, a ba su kaza, a ɗaunoyinsu. Sannan kuma sannan sai Ubangiji ya ce To daga nan kuma sai wa ati zal qurba haqqahu, abinda Allah hore maka kuma sai ka taimakawa yan uwanka na jini da abinda Allah hore maka na dukiya. Kaga akwai silatul rahimi, an raya iyali bisa taimako, bisa jin kai, bisa kyautatawa. To sannan sai ya ce, bayan ya ce wa ati zal qurba haqqahu, sai ya ce wal miskin wa ibn sabil. Miskini shi ma haka. Haka ake dora rayuwa a cikin tausayi, da duk wanda Allah ya hore wa abu sai ya bayar. Sannan wanda aka bashi rance idan ya gaza biya, to Ubangiji ce in kana zu usratin fa nazratun ila maisara, sai a saurara masa zuwa lokacin da samu yalwata, wa anta saddaqu khairul lakum. Amma da za a yafe masa shi yafi. A nan ne mustahabi yake fin farilla. Ka karɓi bashin ka farilla ne, amma ka yafe mustahabi ne, amma mustahabin a gurin Allah yafi. To wannan haka ake so dangane da abin da ya shafi dukiya, wanda duk ya same ta ba tasa bace, ta Allah ce. Neman ta sai inda Allah ya tsara masa, kashe ta sai inda Allah ya tsara masa. Kuma ana so dukiya ta zama rahama ga a cikin al'umma, a taimaki mutane, a warware musu matsalolinsu. In an mutu an bar marayu, ba za su fada cikin garari ba. Sannan marayun an ba da umarni a kula da dukiyarsa, a kare ta. Ko kissa Allah zai bayar, yakan ta ba mu kissa da za a nuna cewa dukiyar maraya ba a wasa da ita, musamman kissa Annabi Musa alaihi salam da Al-Abdus Saleh, da katanga za ta faɗi ya gyara ta, yace duke ba ƙarƙashin katangar dukiyar marayu ne. Sako Allah yake ga musulmi, dukiya tana da muhimmanci, masu ƙaramin ƙarfi raunana lalle a kare musu dukiyar su, kar a bari ta salwanta ta faɗa wani hali. To a dunkule dai wannan shine abin da zan gabatar a wannan ɗan lokaci. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba riba za a yi kiransa ba. Shi musulunci ya zama victim. Musulunci shine victim. Zaluntar musulunci ake. In shi ya kawo system aka samu matsala, to gurinsa za a komo ya warware. In ba shi ka system ba, a da gurinsa a ce warware. Wannan tsare-tsaren da ake tafiya nan da nan abu ya haura ya tashi, ba musulunci ne ya tsara su ba. Saboda haka yake da wahala ka fito gidigar ka ce ga hukuncin shari'a akan abin da ba fikihu ba ne. Sai dai abin da za a lura, ita shari'a ta yadda a yi kasuwanci don a ci riba, ba yadda a faɗi ba. Idan ka je ka siyo waɗannan kayayyaki suka yi wannan tashin goron zabo kuma ka sayar haka, to ƙarshe in da guda 100 kake siyowa, to sai ka dawo kana sayan 60. Ana ci gaba da haka kuma ƙarshe ma sai an fidda kai daga cikin harkar gaba ɗaya. Saboda haka domin gudun karaya kada abuwa su lalace, to sai ya irtikabu a hafiyar dararai ne, sai ya ƙara. An kuma mai ƙarfi ne wanda ya siyo da tsadar, to sai da shi da tsada. Wanda ya siyo shi a na da, sai ya ƙoƙari ya shigar da shi a arha, don in ya gama sayarwa sai ya koma wancan. Akwai lokacin da muka tsaya mun yi wata tafiya a wani gari, za mu sai dankalin turawa. Sai muka ga wannan kwandon aka ce mana kuɗinsa kaza ne, wayannan kwandunan kuma kuɗinsu kaza ne, an ƙara. Sai na tambayi mai sai da dankali, na ce masa wannan na naira 600 shidan ya fi na naira 400 kyau? Sai ce dukkansu ɗaya. Wannan na 400 na siyo buhunansa ne da araha, wannan kuma na 600 shida na siyo shi ne da tsada, saboda haka na raba su. Wannan haka zan sai da shi yadda na siyo shi da arharsa har ya ƙare, wannan kuma sai da shi haka, in ya zama babu saura sai a koma farashin bai ɗaya.
Ya ce masa kayi daidai. Wani mutum zai iya wannan zai yi, in ba zai iya ba sai ya ɗora ya sayar dan kawai kuɗinsa su karye. Domin tsarin da yake ta haɗe mutane, kuma tsarin riba shi yake haifar da irin waɗannan abubuwan nan da yana mai da mutane baya, arzikinsa ya dinga tafiya yana rugujewa. Assalamu alaikum.
Algatu malam ya ce dangane da cooperative, ya ce malam za a saro kaya irin cooperative da aka yi na ma'aikata a haɗa kuɗi. Ya ce idan an saro kaya za a ba mutum bashi, sai kuma a ce sai ya biya 15%.
Sai ya biya?
Sai zai ƙara 15% akan bashin da aka bashi. Kamar misali an bashi kaya a naira 1,000, to kuma zai ƙara 15%, shine ribar da aka samu. Suka ce ya halatta?
A'a, ba na jin haka ake yi. Ya kamata su fahimta ba haka ake ba. Yau wato ya ƙara bayani.
Na fahimci tambayar, yana son ya tambaya muna da cooperative. Daga cikin harkar cooperative akwai kasuwanci a ciki. Akan je a so kaya a kasuwa a sayar ma ma'aikata. Ina son ya san ya halatta ɗora riba a cikin irin wannan kasuwancin ko bai halatta ba.
To ai na haɗe ta a cikin bayanin da na yi cewa idan aka kawo kayan, idan mutum zai siya kuɗi hannu sai ya bayar naira 10 10, idan kuma sai ƙarshen wata naira 12, ya yi daidai wannan, ma ba laifi ba ne. Shi sa shi wannan in an lura shi ta riba fa a cikin rance take zuwa, amma wannan ba rance ba ne, ciniki ne wanda yake da fuska biyu. Shi sa suke kinsa bai ubai a taini, ciniki ne guda biyu fi bai atin a cikin ciniki guda ɗaya. In za ka ba da kuɗi hannu kaza za ka bayar, in za ka bari sai wani lokaci ya ƙaru za ka ba da kaza. Ciniki ne aka yi masa farashi biyu, in ka zaɓi ɗaya shi kenan, ba rance ba ne. Assalamu alaikum.
Wannan kuma da ce alagatu malam, mukan karɓo kaya a gurin mai kaya, zai sara mana da kaya za mu zo mu sayarwa da 'yan uwanmu. To amma mun karɓo mu kuma sai mun ɗora namu don mu sayan musu, mu ɗora tamu riba. Ya ce wannan ribar da muke ɗora ta halatta?
To ai ita tambaya in za a yi ta sai ka juris, sai ka fito masa da komai. Wannan a rufe aka bani. Ya rufe aka ba.
Abin da kake nufi.
Abin da ake gudu ka a yi taba ma guje. Ko? Ya ce wai godiyarsa ce ta mutu amma tana da ya. Ya ɗora wa yar siddi, malam ya ce me zai hana, ashe matarsa ce ta mutu sai ya ɗau yar mai da ita matarsa. Magana ce ai malam ne, to kaga a rufe bashi. Shi abin da ake magana, idan mutum yana da kaya yana sayarwa ko wata haja, sai ka je gurinsa sai ya ce ya baka wannan hajar kuɗinta naira 1000-1000, amma ya yadda ka ɗora wani abu a ciki ka samu. Shi kenan. Daman shi kasuwanci ribar da ake ci farko dai akwai uwar kuɗi, na biyu akwai basira ka za ka iya kimanta darajar kaya ka ce za su yi kaza ka siyo, sannan ka saurari mai saye ya zo ku tattauna haƙiƙar ta fito wadda kai kake ganin ka samu, shi kuma yana ganin ba a doki hancinsa ba, to shine kasuwanci. Saboda haka tunda baka da capital, kai baka da uwar kuɗi, shine mai uwar kuɗi sai ce ya halitta maka kai amfani da basirarka da lokacinka ka sayar, ka ɗora wani abu a kai, amma sai ka ɗora da rahama. Wannan shi a lafazin shari'a sunansa la ba'asa, ba laifi. In shi ya halitta maka ya ce ka ɗora wani abu, in ka je sai ka ɗora, in ka sayar la ba'asa ne wannan abu. Assalamu alaikum.
Wannan kuma ce algatu malam, gwamnati sukan ciyo bashi kuma mu ma'aikata su biya mu albashi da bashin da suka ranto mana. Sai algatu malam, muna da laifi ko mu da laifi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda ake gudu irin wannan, sai mutum ya yi wasa sai ya zama rigid, ya zama extremist.
A tsarin shari'a ba ruwanka, aiki ka musu su biya ka, daga ina suka samu kai kuɗinka aka biya ka kura, ba wani abu da ake akan wannan, ba ruwanka. Eh, shine ƙwarai kuwa. Kuma a irin wannan su gwamnatoci kusan mafi yawa sukan samu kau da kai ne. Kuɗaɗe da suke rantowa a ƙasashe da kuma irin su IMF suke rantowa, ake lafta musu kuɗin ruwa. A ƙa'ida a shari'a an yadda ba sai sun je nan ba. Kamar yadda in yaƙi ya tashi, duk wani miji ƙarfi a shari'a ya halitta wani ta kama shi ta sashi a soja. Sannan duk masu transport za ta iya ƙwace kaf ta ɗora wa sojoji su dinga tafiya. Lokacin da aka yi yaƙin basasa haka aka yi. Muna yara mun san duk an yi wannan. To shari'a ta da gwamnati ta yi haka. To haka idan abu ya kama ta tana so ta yi wani project ɗinta wanda za ta tafi da rayuwa, idan babu kuɗi za ta iya ɗora masu kuɗin ƙasa. Kowa ya kawo mata rance ba tare da kuɗin ruwa ba, sai ta samu adadin abin da take so halak ne. To in ta yi haka ta yi daidai, in ba ta yi ba ta tafi wancan kuma ruwanta. Assalamu alaikum.
Alagata malam, wannan kuma ya ce, malam, dangane da account ɗinmu na banki da muke da shi na saving account, ce idan shekara ta yi muna ajiye kuɗi a ciki, idan shekara ta yi kuma sai mu ga ƙari a ciki na kuɗin da ba mu muka ajiye ba. Ce to wannan ƙarin da muka gani ya za mu yi da shi, mai matsayinsa?
Wannan ƙari da aka samu ba kuɗinka ba ne, ba za ka yi kyauta da su ba kuma ba za ka yi sadaka da su ba. Domin Allah ta'ala ɗayyibu la yaqbalu illa ɗayyiban. Abinda ake yi da su shine ƙwaryar da ta je ta zo, haka ake yi da su. Kamar kai ne aka samu wani wanda ya isa sai ya ƙwace wani gona, sai kuma ya ce ya baka gonar. To kai kuma sai ka je ka sami gonar na asali ka ce masa ga gonarka. Ya ce haka ake yi. Abin da kaga sun taru a wannan ka karɓa, sai ka tafi asibiti ka je ka tadda inda suke da ba kamar biyu ko uku, ba lafiya, ba kuɗi, kuma ga bakunta, duk sai ka raba musu. Ba a san ka ba wanda ya san ka, don in ya ganka zai dinga ganin girman ka, ka zama buƙaci ka raba musu kawai cewa haƙoƙinsu ne suka shigo ta nika ka da musu da kayansu. Haka ake yi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wannan kuma ya ce, algata malam, dangane da bashi na waya, na katin waya, mukan sai bashi na katin waya misali ₦100, su kuma sai su ba mu ₦85, sai su ce wai akwai ko charges, abin nan charges fees, wai caji da suke na masu aikin. Sannan kuma ya haɗa ya ce da kuma POS, ya ce ya halatta a musulunci?
Da san haɗa biyu wato shi wannan rance na waya dai sai nake ganin kamar halin tsiya ne zai jawo shi. Sai kai mutum wani rancen wata waya nawa ne a ciki, don wace sai ya yi bashi akan wannan banda nuna halin tsiya. Ai ba a buƙatar irin haka. Amma in suka yi mutum ɗin, in suka ce akwai charges na administrative charges da suka yi, to amma musulunci ya yi da administrative charges, amma sai ka san cajin na ya aka yi. Idan an ka ce za ka biya ₦10 administrative charges, sai ka san abin da aka yi maka na services na ₦10 ne. In na 10 ne an ci halak, in kuma na 8 aka yi aka karɓa maka ₦10, to ya zama laifi. To kuma ba ka sanin haka, da za ka bar wannan dai saboda ƙanƙantarsa ya fi sauƙi, ya fi sauƙi. Haka idan mutum ya je financial institutions ya karɓi rance wanda babu riba a ciki, to an yadda za su karɓi administrative charges, shi ma sai ya zama specific. Services ɗin da suka yi maka sai an lissafa su nawa ya ci, to sai ka biya. Tunda ba in ba a wato in amarya ba ta hau doki ba, to ba za a ɗora mata kaya ba, muddin ba su ƙara maka wani abu ba, to ko ba za su shigar da kuɗin sa ciki ba, tunda so suke su ƙaru.
In za su ba wancan, su ba wancan services din ba mai biya, shi ma financial institution sai ta faɗi. Musulunci ya yarda a haka. Amma gwamnati ita ba za ta ɗauki administrative charges ba, ba za ta yi ba. Ita abin da ya sa gwamnati ba za ta yi ba, su financial institutions an gina su ne akan neman kuɗi, kuma riba suke samowa. In babu riba za su karye. Ita kuma gwamnati ba ta gina akan haka ba. Ma'aikatanta da na'urorinta ba na neman kuɗi ba ne, na services ɗin al'umma ne. Ma'aikacinta permanent ne and pensionable. Tana iya ɗauke shi yanzu daga nan ta mai da shi can, ta dawo da wannan wurin. Saboda haka in za ta baka loan, ita baka buƙatar shi ta karɓi administrative charges, kawai baka za ka yi shi kenan. Wannan shine hukuncinsa. Sai POS kuma. POS in ka je ka saka, ai kuɗi kake fitarwa. Wataƙila sai da daddare ne ba kuɗi a gurinka, wataƙila sai kai tafiya ka je wani guri. Shi POS ɗin nan na'ura ce ko ba na'ura ba ce? Na'urar nan sayanta aka ko ba sayanta aka yi ba? Wanda ya samo ta, akwai waɗansu ƙa'idoji da ya cika sannan aka ba shi dama? Akwai? To a ce ko in ya baka sabis sai ka biya shi. Saboda haka duk wanda ya je POS aka yi masa aiki sai ya biya su kuɗinsu, ba haram suke ci ba. Wannan daidai ne. Salamu alaikum.
Alaikum salam to alhamdulillah, akram kallah, muna godiya.
Mai albarka, wanda kusan zan ce duk wanda ya zo taron nan ya san watakan ya amfana sosai da lecture da Malam Ibayar, wadda suke kunshe da wato ainihin bayanai sosai da dama, wanda yake bayanan kuma da yake sun shafi rayuwarmu kullum, especially ma'aikatan gwamnati. Wannan ribar do malam ya riga ya ba da haske akan kai aiki kai in an biya ka kenan, ba sai kai binciken ina suka samu kuɗin ba. Kusan dai gaba ɗaya abin da muke ciki ne. Watakan na farko dai Allah ya ba mu wato zan ce albarkoka sosai, ya sa albarka a rayuwarmu sosai a wannan shi'a. Saboda irin waɗannan mutanen da Allah ya azurta mu da su, wato magadan annabawa. Idan Allah ya baka dama, misali kai tafiya ka je kamar irin ƙasashen da suke da yawansu musulmai ne, to nan za ka san yaya irin ni'imomin da Allah ya mana da irin wa'annan mutanen. A 'yan lokutan da na yi a ƙasar Pakistan, za a shiga masallaci a yi sallah hamsu salawati, an yi dadda sallah kowa ya watsi. Da wuya in ba ranar Juma'a ba kaga mutum ya tashi ya magana ya gaya muku Allah ya ce, annabi ya ce. Sai dai ko wasu tarurruka na ko wani abu na addini kamar maulidi haka dai, taron yan shi'a da sauransu. Amma mu kuma Allah ya riga ya Allah ya taimake mu da irin waɗannan mutanen wanda za ka ji su fa gashi nan Allah ya azurta mu yau yana mana magana. Ni ban taɓa ganin malam ba sai yau. Kawai sunan malam nake ji. Malam, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara imani, tsawon rai masu amfani. Sai gashi yau muna tare da shi yana mana bayani kai tsaye. To haka zalika za ka shiga gidajen rediyo, za ka shiga YouTube, za ka yi ta ganin karatuttukansu. To sai dai abin da zan yi magana ko kuma zan ce, Allah ya ba mu ikon ainihin yin amfani da waɗannan abubuwan da ake gaya mana, saboda ainihin inda matsalar yake kenan. Matsalar za mu ji bayanan da yawa ga su nan za a yi ta gaya mana Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, amma sai an zo wajen watukan aiki nan ake samun matsala. Wani rashin aiki da abun nan ɗin deliberately ne, mutum ya riga ya ji ya sani zai iya fita amma sai ya ki. Wani kuma to babu yanda za ka yi. Cooperative za su ba, akwai cooperative kamar yadda malam ya ce guda biyu a nan asibitin, akwai na musulunci, akwai conventional. Za su baka kuɗi, za a ce kaza.
In dai kana son ka ansa, dole ka ansa. Yawwa, sabida babu yanda za ka yi. Amma alhamdulillahi, kamar yadda na ce, malaye mana bayani, kowa ya ji yanzu ga wannan ga wannan. Allah ya ba mu dacewa, kuma Allah ya sa abin da muka ji yau, Allah ya sa mu yi amfani da shi, kuma Allah ya ba mu ladan wannan taro da aka yi. Muna kuma wato ainihin godiya ga shi malam da ya zo ya ba mu wannan lokacin nasa, wanda yake ba biyansa za mu yi ba. To muna roƙon Allah ya biya shi wannan aikin da ya mana. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya, mu ma Allah ya mai da mu gidanmu lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله والصلاة والسلام على محمد. أما بعد, please permit me to speak in English because my own Hausa is na waje ne, ba na gida ba ne. So we thank Almighty Allah who has made it possible for Malam to be here today. And I will join the acting medical director in saying Jazakumullah khairan for what he has done to us. Like we all know,
Malam Mustapha said he should be able to highlight some achievements of
no? Yeah. The Prophet ﷺ has told us that Allah has decorated the paradise with those things we don't like. Meanwhile, He has decorated hellfire with those things that we like. The same way, we are talking about conventional cooperative, Iman cooperative. For those who are in the land now, you will see that the conventional cooperative is somehow doing better than the Islamic cooperative. It's just a way that Shaitan is trying to use to dissuade us from doing the right thing. But having listened to the evil of riba today, I think you all agree with me that no matter our challenges in the Islamic cooperative, we just cannot afford to key to any cooperative that will advise us or that will encourage us into doing riba. This Islamic cooperative came on board because we tried to reform the conventional cooperative to align with Islam, but it was not possible. But inshallah, we believe that with our conviction that we are doing this cooperative because we don't want to eat riba, Allah will guide us and lead us to how we are going to circumvent our challenges. I'm very happy that the acting medical director is here, because very soon the cooperative leadership will be meeting him on how we can overcome this little problem that has a kind of limit our progress in the Islamic cooperative. We have done a lot. Many of us have bought lot of tricycles. Many have bought lot of motorcycles. In fact, some have been assisted in buying cars, when we started. And we are doing so much business. Many of us don't worry about what to eat at home again, because you can just go there, pick a bag of rice. At the end of the month, you don't even know they have removed the money. And we try to reduce the profit margin as much as possible. But when this little problem cropped up, activities tend to be at standstill. But we believe, inshallah, with the help of Allah in ensuring that the hospital leadership, right, is interested in coming to a program like this. So who again in the hospital leadership that is not here? The medical director is here, his deputy is here, head of admin is here, head of RET is here. We thank Almighty Allah for this blessing. And we hope that all of us will take advantage of this blessing by keying into this Islamic cooperative. We pray that Allah will make it hujjah for us and not hujjah against us. And we pray that Allah will reward Malam for sparing his tight time to come and talk to us. I also want to thank every one of us for today's attendance. It has never been this good. Many of us were on ground and we came at the right time. When they said Malam kept to time, that Malam used to keep to time.
I said, "I hope these people will not disappoint us today." But alhamdulillah, as Malam is coming exactly 10 o'clock, the hall itself is full by that time. Jazakumullah khairan for this. May Allah reward us all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.